Rundunar Sojin Najeriya ta miƙa wa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cikakken rahoton binciken da ta gudanar kan jami'ai guda 16 da ake tsare da su bisa zargin karya dokokin aiki da kuma alaƙa da shirin wani juyin mulki. Majiyoyi daga ɓangaren tsaro a fadar shugaban ƙasa sun bayyana cewa an kammala binciken ne fiye da watanni 2 na zurfafa bincike da hukumar leƙen asirin aikin soji ta DIA ta gudanar. A farkon lamarin, rahotanni sun danganta kamen jami'an da wani yunƙurin hamɓarar da gwamnatin Tinubu. Sai dai rundunar sojin da kuma fadar shugaban ƙasa sun musanta hakan a wancan lokaci, suna mai cewa batun ya shafi karya dokokin aiki ne, ba wai shirin juyin mulki ga Tinubu ba. Sai dai bisa rahoton Daily Trust, wata majiya daga fadar shugaban ƙasa ta ce sabon rahoton binciken ya nuna cewa lallai an samu yunƙurin juyin mulkin a Najeriya. A cewar majiyar, wasu daga cikin jami'an sun taka rawa kai tsaye a cikin shirin, yayin da wasu kuma ake zargin sun san da hakan amma suka gaza kai rahoto ga hukumomi. Jami'an da ake zargi sun haɗar da babban jami'i mai muƙamin Birgediya Janar guda ɗaya, kanar shi ma guda ɗaya da laftanar kanar da dama, sai kuma wasu manyan hafsoshi daga rundunar ƙasa, ruwa da kuma rundunar soji ta sama. Rahotanni sun nuna cewa an samu wasu jami'an da laifi, kuma ana jiran amincewar shugaban ƙasa Tinubu kafin a ɗauki matakan ladabtarwa a kansu bisa dokokin soji. Duk da haka, har kawo zuwa wannan lokaci ba a tabbatar da ko za a gurfanar da su a gaban kotun soji ba.